Lamarin ƙaddarar aurena, babi na 5. Kowa na gidan ya san masifarta, ba ta barin kowa. Sallama Haisam ya yi a ƙofar ɗakin maman nashi. Ko amsawa ba ta yi ba ta ce, "In ka gama munafuncin naka ka shigo." Shigowa ya yi jiki babu ƙwari ya zauna a tsakiyar ɗakin da aka shimfiɗa tabarma, kasancewar babu leda a ɗakin. Ya yi shiru. Ka gama ba ta haƙurin, na ce ka gama ba ta haƙurin, iye? Kan Haisam na ƙasa bai ɗago ba ya ce, "Ki yi haƙuri mama." "Dakata," cewar mama, "ba na son ban haƙurinka, ba na son duk wata kalma da za ta karya min zuciya, tun da kai baka san zuru ba. Wallahi Haisam ka kiyaye ni, ko kuma na yi ma." Haisam ne ya matso ya katse mata maganar ta hanyar shafa hannunta a fuskar shi. Kawar da kai mama ta yi saboda in ta fara sababin faɗanta to ba ta jin gari. "To ki yi haƙuri mama don Allah." Shiru ta yi tana girgiza ƙafa ta ce, "Ai na haƙura tunda har gashi zan yi ma albishir da sabuwar matar da na yi ma." "Iye?" Waro ido mama ta yi ta ce, "Ka ji min wulaƙanci, ni sa'ar wasan ka ce? To aure za ka yi, budurwa mai haihuwa. Allah ya sa ma haihuwar fari ta haifo mana 'yan biyu." Mama na maganar tana dariya. Haisam da zuciyar shi ke bugawa hankalin shi ya tashi ya dubi mama tare da haɗa hannuwan shi biyu ya ce, "Don Allah, don girman Allah mama ki yi haƙuri, ki janye maganar nan." Sheƙewa da dariya mama ta yi ta ce, "Wallahi sai ka yi aure ka ji na rantse, ba za ka zauna da juya ba, kana cefane tana ci tana zuwa kashi. Yanzu ma iskancin da kuka ɗaukar wa kanku kun daina cin abinci sai naman kaza. Ni gani a nan a bushe. Sunkuyar da kai ƙasa Haisam ya yi ya ce, "Ki ƙara haƙuri mama, insha Allah Afnan za ta haihu." Banzan kallo ta watsa masa kana ta ce, "Uban wa ka fi sanin tuntuni? Aure babu fashi na rantse da Allah. Kamar ka yi shi." Cikin sanyin jiki Haisam ya miƙe tare da gyara hular kansa ya ce, "Mama na barki lafiya." Ko kallonsa ba ta yi ba ya fice. Mashin ɗinsa ya hau kana ya nufi gidansa. Samun ƙofar gidan a buɗe ya sa shi sanin Afnan ba ta fito ba. To har yanzu ɓacin ran ne? Ya tambayi kansa. Kulle ƙofar ya yi ya sa sakata kana ya nufi cikin gidan. Yana shiga direct ya wuce falon da zai sada shi da ita. Yana shiga falon ya ganta a kwance a kan three star, idanunta na kallon sama. Ɗago mata kai ya ce, "My sweetheart, ina sallama amma baki kula ni ba." Mai da kallonta ta yi zuwa gare shi da fararen idanuwanta masu rikita shi. Ba ta ce komai ba. Haisam da ya shiga damuwa ganin ɓacin rai ƙarara a fuskar Afnan ya kuma janyo ta jikinta ya zauna a gefenta ya ɗora ta akan cinyarsa ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, tabbas abin da mama ta faɗa bai dace ba. Kin san kuma mahaifiya dole na yi mata biyayya." Afnan ce ta shafo gefen kumatun Haisam ta ce, "Abin alfahari na, kar ka damu. Ni ce na ce ina son ka, kuma har gobe ba zan daina son ka ba." A cikin farin ciki ya haɗa hannayensa biyu alamar godiya. Ya riƙo hannunta ya miƙar da ita kana ya ce, "Zo mu shiga kicin, in kuma ba za ki iya ba ni bari in je ko ruwan zafi in dafa." Hannunta ta rataya a kafaɗar shi suka nufi kicin. Indomie suka dafa da suka soya ƙwai kana suka juye a plate suka nufi falo. Zama ta yi a kan kafet ɗin da ya mamaye tsakiyar ɗakin, shi ma ya zauna kusa da ita. Sai da suka gama.
Sai da suka gama ciyar da junansu, hira suke yi cikin nishaɗi kamar ba ita ta gama kuka ba. Saboda faranta mata ya sa shi ƙin fita aiki, suna gwada wa junansu suna. Yana fita ta saka wa ƙofar sakata, ta koma bedroom ɗinta ta fara gyara gado, ta goge ledar ɗakin tare da goge gadonta, kasancewarta mace marar son ƙazanta. Komawa falo ta yi ta fara sharewa, ta goge TV, ta koma tsakar gida ta share ta kuma wanke shi fes, ta sa turaren wuta mai ƙamshi. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya ɗau ƙamshi. Tana shirin wanke-wanke ta ji ƙarar buga ƙofa. Ƙin tashi ta yi don ta san ba zai wuce Mama ba, kuma yau ba ta da niyyar ƙunsar baƙin ciki, don haka ta ci gaba da aikinta. Cikin Fatima ce ta ce, "Mutum sai ki ga ya shigo gida babu fara'a, to ya zan yi masa?" Gyara zama Afnan ta yi, kana ta ce, "To yanzu dai ya kamata ki sani, kwalliya da tsafta ita ce ginshiƙin komai, musamman in kika haɗa da ƙamshi, kuma sai abin ya fi bada kala." Agogo Afnan ta duba, ƙarfe 4 na yamma. Hakan ya yi daidai da shigowar wata budurwa mai jiki baƙa. Kai tsaye ɗakin da su Afnan suke ta zarce. Samun su ta yi ita da Fatima suna hira, wani irin kallo ta yi musu. Budurwar ta ce, "Wace ce Afnan?" Afnan da gabanta yake faɗuwa ta kalli Fatima. Fatima ma ta kalle ta, ta ce, "To malama, babu sallama babu gaisuwa sai nema." Girgiza budurwar ta yi ta ce, "To ai ba ita ta kawo ni ba, don haka matar gidan nake son gani." Fatima da Afnan suka miƙe. Afnan ta ce, "Ni ce mai gidan, mai kike so?" Budurwar ce ta ce, "Tun da na ga mai gidan ai magana ta ƙare." Ta juya ta fice. Mamaki ne ya kama su Fatima, suna baƙin cikin dalilin da ya sa ba su nakaɗa mata duka ba, amma babu komai, Afnan ta ce, idanunta cike da hawaye. Fatima da tsoron kar a yi musu duka ya sa ta rakuɓewa gefe tana shan majina kamar wacce ta ci abinci mai yaji, ta ce, "Afnan, sai haƙuri."